Kuna ji, Amurka ta so ta ba Niger motoci na yaƙi, motoci blindé, amma Niger ba ta yi mata kirki ba. Sai yanzu waɗannan motocin blindé, maimakon su tafi Niger, Amurka shikenan ta ba Benin, wasu ce Ghana, wasu ce Cote d'Ivoire. Mene ne gaskiyan wannan labari? Zancen motoci blindé wai da Amurka ta ba Niger, amma kuma yanzu motocin nan ba Niger za su ta yi ba, za su ta yi ne a cikin labari. Ko 'yan labarin masu yaɗawa, kowa yana faɗin abin da yake so. Wasu ce motocin nan blindé za a ba Benin, wasu ce za a ba Ghana, wasu ce za a ba Cote d'Ivoire. Ko ma wane ne za a bawa, wannan abu ne zancen banza ne. Abin da ya faru shine na cewa Niger da Amurka da mun kore su, kuma sai ya zo yanzu suna so su dawo da a ɗan kama a gyara alaƙa. Ƙasarmu Niger tana da abubuwa na kirki wanda Amurka take buƙata, ba uranium kawai ba, akwai abu da yawa wanda Amurka tana buƙata daga Niger. To nema ajiya ma Niger daɗi, ajiya ma sojawan CNSP daɗi, a ɗan gyara musu rai, sai aka zo irin aka ba su wani abu na yaudara, aka ce za a ba su wa'annan motocin blindé. CNSP ta ce ba ta so, Niger ta ce ba ta buƙatan taimakon nan na motoci blindé na yaƙi daga Amurka. Abin da ya sa Niger ta ce ba ta san wannan motocin shine na cewa akwai lokacin da Amurka ta ba Mali wa'annan irin motocin, sai ya zamanto duk in sojawan Mali sun hita yaƙi da 'yan ta'addanci ba su ci da nasara, ba su cin nasara, ko kuma kahin su isa ma an san ina suke. Daga baya sai suka gano ashe jikin motocin nan akwai GPS. GPS shine wasu na'urori da ake sama mota ko kuma koma menene, inda duk inda ta yi an san ina take, duk inda ta motsa an san ina take. Sai suka gane wannan abun, suka ga ashe kadan nan da aka ba su ba kyauta ba ce aka ba su don ta taimaka musu, kyauta ce aka ba su don ma a ƙara murƙushe da su. Irin waɗannan motocin su ne CNSP ta ce ba ta so. Sai yanzu maƙiyan AES suka hito suna ta maganganu a cikin social media, wai yanzu shikenan Amurka kyautan da ta ce za ta ba Niger yanzu ta aika ma Benin ko kuma Cote d'Ivoire ko kuma Ghana. So ake yanzu mu hito mu ce to wa'annan CNSP yanzu sun zo sun ɓata mana tahiya, gashi ana kawo mana kayan tsaron gida kuma yanzu amma saboda baƙin jinin su, saboda ba su iya siyasa ba, saboda ba su iya diplomasiya ba, saboda ba su son ma ƙasa, har ma motocin yanzu maimakon a ba mu an kai ma wasu. Yan uwa, dan Allah da Annabi mu gane tahiya yanzu da ake tahiya ce ta mu mu kama ma kanmu. Sojojinmu ba mu ce komi da suke daidai ba ne, amma suna bakin ƙoƙarinsu. Wannan kayan tsaron gida suna nan suna bakin ƙoƙari su siyo su da kuɗin ƙasa daga ƙasashe wanda ba su sa mana sharaɗai, daga ƙasashe wanda za su kawo mana kayan tsaron gida ba tare da sun ɗarma musu wasu na'urori ba wanda za a zo ana diba ana mana leƙen asiri. Sojawanmu sun san me suke, suna bakin ƙoƙarinsu. Akwai tahiya, akwai targaɗa da yawa a cikin Niger wanda mu talakawa muna ga kamar ma dai kam an yi lattin a yi su, amma dai hukuma tana nan tana bakin ƙoƙarinta. Wannan motocin mu yanzu Niger da AES mun huce cewa mu jira wani ya taimaka mana. Muna abu ne don mu da kanmu, abin da zan mu iya duka. Wannan shine ya kamata mu duka mu yanzu mu canza mentalité mu. Wannan mu jira wai sai an zo an taimaka mana mu yi abu, so muke mu hita daga wannan tunanin banza. Ko cikin yaƙi, ko cikin bunƙasa ƙasa, ko cikin karatu, ko cikin kasuwanci, mu yi ma kanmu da kanmu, mu yi mu'amala kuma da wanda suke girmama mu. Sannan kuma alhamdulillah muna da arzikin da zan mu iya sayan abin da muke so. Sannu sannu kwana nesa, sannu sannu ba ta hana tahiya, kuma kaɗan kaɗan ɗan tsuntsu yake gina gidan shi. Kenan dai kam insha Allah, insha Allah tahiya nan za ta gyaru. Mu ɗan jimurce, mu ɗan ƙara haƙuri. Wallahi haka ne, akwai wurare da yawa ana akwai ta'addanci, akwai abubuwa da yawa na gyara ba a gyara ba, akwai 'yan siyasa da yawa wanda ba su son ƙasa suna cikin wurare. Akwai abu da yawa wanda ya kamata a gyara amma har yanzu ba a gyara ba. Amma wannan ba dan CNSP ba su son ƙasa ba ne, ba dan sun kasa ba ne, abu ne da yawa a kansu na gyaran ƙasa. Kuma insha Allah muna fata kuma muna kyakkyawan zaton lokaci zai zo duka abun yau da muke koke-koke ba a yi ba, ba a gyara ba, lokaci zai zo a kusa ya zamanto komi an gyara insha Allah.
Iko sai Allah.
Wai ƙasar Amurka ce ta lallaɓo kura da fatar akuya ta kawo ƙasar Nijar, an so a zo a sake ta a cikin ƙasar Nijar. Kamar yadda kuka sani dai, a wannan 'yan kwanakin da suka wuce ne ƙasar Amerika ta so ta ba ma Nijar wasu motoci blindé, irin block-block na yaƙi, wanda darajarsu ta kai euro miliyan 500 na euro, wanda darajarsu a franc CFA daidai ke da kusan miliyar 300 na franc CFA don guda ɗaya fa. Kuma a yanda aka kesa motocin sun kai biyar ko zuwa shidda. Sai dai aka gindaya ma Nijar wasu sharaɗaɗɗaka. Nijar ta gani wannan sharaɗaɗɗakan ba za ta iya bin su ba, ta ce wannan motocin a kai kasuwa. Kuma dalili na biyu da ya sanya gwamnatin CNSP ba ta yi na'am da amsar tayin motocin wannan ba shine a 'yan shekarun da suka gabata, idan ban mance ba irin 2015 ko 2014 wanda suka wuce, an ba ƙasar Mali irin wannan motocin duk dai da su yaƙi a fannin yaƙi da ta'addanci da suke fama da shi a ƙasar tasu a shekarun da suka wuce, sai dai ba su yi nasara ba, kuma sai ma dai koma baya suka samu dalilin amsar motocin wannan. Dalili ko shine akwai wasu kamera kamera da wasu na'urori wanda suke a makale a jikin motocin, wanda duk inda za a shiga da motocin, to kafin a je inda za a je masu ƙasashen na America sun san da zuwa, kuma suna amfani da wannan damar suna sanar da 'yan ta'adda gashi nan fa, su san yadda za su yi. Suna dai ba ma 'yan ta'adda bayanin sojoji kenan. Duk lokacin da ya kasance ku a matsayin ku na ƙasa kuna amfani da motocin wanda suke da wasu masaniya da motocin naku, to za su iya ba ma wanda kuke ƙoƙarin kai musu hari ko kuma wanda kuke ƙoƙarin zuwa ku farmaka, za a iya ba su bayanai domin dan abin da ake da inda za a je da motocin ana gani. Sai kuma bayani na biyu inda wasu bayanai suke cewa motocin wannan dalilin gwamnatin CNSP bata amsa ba, wanda 'yan farfaganda mu na cikin gida wanda ba kumiya ba gare su dama ba tsoron a faɗi ba gare su, suka fita wai suna cewa gwamnatin CNSP ya kamata ta amshi wannan motocin saboda wai taimako ne aka kawo mu a matsayin mu na Nijar masu ƙaramin ƙarfi, bai kamata a ce ana ba mu irin wannan kyautar muna ƙin amsa ba. Suke cewa gashi nan wai za a ba mu wasu ƙasashe, inda wasu bayanai suke nuni da cewa wannan motocin za a ba da su irin ƙasar Burkina Faso, ina Burkina Faso, irin Cote d'Ivoire, Benin ko kuma Ghana. A cikin wannan ƙasashen guda uku dai aka ce wannan motocin can za a tura su. Dalili kuwa gwamnatin CNSP bata ba da baya bori ya hau ba. Allah ya kare, Allah ya ƙara fahimtar da mu da sojojinmu da shugabanninmu gabaki ɗaya. Allah ya ba mu nasara, Allah ya kare ƙasarmu.